To wannan ba masifa bane? Yanzu mutum ya za a yi? Ka diba da Allah, kwano a yi dubul da shi ana cutan jama'a, al'umma. Ka diba, kwano ne tiya ake su dai biyu biyu saboda Allah. Ai ba adalci bane. 'Yan kasuwa suna cutan jama'a, ba mai tashi yayi magana yanzu in ba manyan mu ba da suka jama'a, tsakaninku da Allah da Annabi, wanda ake a sa ƙaramin a cikin babba, ka diba dai. Walda za a yi a sa ƙaramin tiya wai a cikin babba a yi suden bakin shi. Kai kana ga ta baya babba ne tiyan. Ashe ɗan marafa ne da sauransu a ciki. Jama'a, dan Allah da Annabi, masifa ya zai bar 'yan kasuwar mu. Ku duba ku ga wannan bala'i. Kuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in kage ne, gashi nan kwanukan a kasuwa aka bi ana tattara su, ku diba. A kasuwa wallahi aka bi ana tattara su. Dan Allah, kuna manzon Allah, ku diba. Yanzu wannan ba bala'i bane jama'a? Eh? Kwano, ka diba, kwano biyu biyu ake haɗawa. Eh, tattaro su aka yi. Wallahi tattaro su aka yi, gashi nan kawai. To, in ba mai kula ba ya tsaya ya duba abin da ake wa jama'a, wani ina ruwan wani, yaushe zai saurari kwanon da ake baku abinci? Ku duba dai. A haɗa kwano biyu a walde. Ka diba, kwanon bai da iyaka a buhu ba, sai hudda muke. Da Allah diba. Ku ƙare tiyan kallo, ku kuma kun watsu kuna sayan tiya, duk yunwa ya cinye mu, sai mu ga in za ka auna mana tiya ba ma control ɗin komi. Ka diba dai ka gani. Ka diba, biyu biyu ake haɗawa kenan, aka haɗa biyu in kun gane na cikin kana ga bayan babban tiya ne. To, ka diba duk a kasuwa gashi na aka tattaro kasuwan Gudumariya. Na rantse da Allah aka sa kawai. Eh, mai martaba ya ce duk abi a duba. To wannan idan yanzu in ba waye zai zuwa wannan idan? Irin wannan hikima na Allah dai. Waye ya taɓa tunanin za a irin wannan abu? Ka duba yanzu duk babu ilimi irin wannan, waye Allah zai ba in ba wanda Allah ya tsare ba tsakani da Allah? Ka ce ai waye sani? Tsakanin ku da Allah ku duba jama'a, tiya ce fa ga ta nan ta kaf kasuwar Gudumariya, diba. Ka diba, wai dubul ne, tiyan ne ake dubulen shi. In aka haɗa biyu irin wannan ƙaramin a wani sai a sa, sai a yi waldan bakin da wuta. Yo, ku gwada musu wurin waldan wutan ma saboda su tabbata biyu ne. Ka gani? Diba dai, diba. To, ka diba dai kaga wannan bala'i. Saboda Allah da Annabi yanzu fi sabilillah. Eh mana, biyu biyu ne. Wani ne ɗaya. To, ka diba dai, inda zaka tabbata in ka buga shi bayan tsabar dubul ne, he lanƙwashe. Kuma ba cikin baya fitowa. To, mu dai Allah ya samu, amma yanzu komin Allah da zai warware. Kowa zai koma kasan su yanzu, tunda duk bala'in na 'yan Najeriya gashi sun saba mana, mu ma mun iya duk wata bala'i da masifa a Nijar, ba mun iya yin wannan abun ba, amma gashi sun jona mana 'yan buro bayan tselin wa duk mun ɓaci halakakku. Uban kowa kasan su zai koma ya zamana duk, tunda mun ga abin da ba kasuwa bace kuke zuwa, dama cuta ce. Ku yunwan ku bai huta ba, mu kun sa mana yunwa. Wallahi Allah ya samu da ku, billahi lazi. Eh, kwano ka haɗa tiya biyu biyu, jama'a, ka haɗa tiya guda biyu. Sai mun bada a duniya jama'a, duk inda ake awo talaka mu ana cutan su, kowa ya control kowane gari. Ku kama mutanen kuma. Yo, kwanon ho ake haɗa wai sai a haɗa biyu. In aka haɗa kwano biyu, ƙarami za a sa daga ciki sai a yi sude a gas. Ai wannan bala'i ne.